Yau za mu tashi sabuwar sura, Suratul Hashari, abinda ake mana sura tattarawa. Abinda ya sake kiranta da wannan suna sura tattarawa, saboda kalma alhashar ya zo a cikin wannan sura. Kuma tattarawa da ake nufi, ana nufin tattarawa mana yadda aka tattara Yahudawan Banu Nadir, aka fitar da su daga Madina, aka tara su. To shine a ciki akwai inda Allah ya ce li awwalil hashar, mana a farkon tattarawa na farko. To shi ake kiranta da wannan suna Suratul Hashar saboda wannan ambato. Amma ba ana nufin alhasharu na alkiyama ba, wanda ake kiran ranar alkiyama daga cikin sunayenta yawmul qiyama akwai yawmul hashari, ranar da za a tattara halittu ga baki ɗaya. To alhasharu da ake nufi a nan ba wannan alhasharun ake nufi ba. Alhasharu tattarawa, saboda an tattara Yahudawan Banin Nadir, an fitar da su daga gefen Madina ko daga Madina, kamar yadda bayani je su. Wannan suna Suratul Hashar shine sunan da ta yi shuhura da shi, wanda alkur'anai wanda magabata suka rubuta da tafsirai da dawawin na sunna, duk da wannan suna suke kiranta Suratul Hashari. Kuma hadisai ma sun zo da suke nuna fadalar wannan sura, wanda Annabi ya kira wata da Suratul Hashari. Sai dai hadisan a mafiya yawansu, dukkaninsu ko in ce duka ma, duk suna da rauni, amma hakan ya yi shuhura. Daga ciki akwai hadisin da Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, da kuma Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, daga Ma'qal ibn Yasar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabta gare shi ya ce, man qala hina yusbihu, wanda ya faɗa a lokacin da ya wayi gari, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qara'a thalatha ayat, ya karanta ayoyi guda uku, min akhiri suratul Hashri, na ƙarshen suratul Hashri, wa kana Allahu bihi 70 alfi malakin, Allah zai wakilta mala'iku 70,000, yusalluna alaihi, suna yi masa addu'a ko suna neman masa gafara, hatta yumsi, hayya yammatu. Wa man qalaha masa'an, wanda ya faɗe ta kuma a lokacin yammaci, fa mislu zalika, to zai samu kutankwacin wannan. Ma'ana za a yi zai sami za a mala'iku za su dinga yi masa addu'a, suna nema masa gafara har izuwa kuma ya wayi gari. To hadisin ne cewa a wajen malaman hadisi, hadisi ne yana da rauni a wajen malaman hadisi. To amma mahalli shahida ciki, da kuma akwai hadisi ma Abu Umama da kuma wasu atharu da aka samu a magabata, dukkanin in suka faɗi wannan suna kiranta Suratul Hashari. Dama mun koro wannan bayani ne don mu faɗi cewa wannan suna Suratul Hashari abu ne sananne ha a zamanin farko na musulunci, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna na biyu da ita wannan sura ake kiranta shine Abdullahi ibn Abbas ina kiranta Suratu Banin Nadir. Suratu Banin Nadir, ma'ana saboda a ciki surar dama ta buɗe ne da bayanin Yahudawan Banin Nadir, wanda za mu ji su. Mun sani a tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina ya samu Yahudawa ƙabilu wajen guda uku. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Kainuka, akwai kuma suna da garuruwansu, wanda manzon Allah ya yi zaman sulhu da su akan ba zai cuce su ba, su ma kasu cuce shi, kada a haɗa kai da su a cutar da shi, shi ma ba zai yarda a haɗa kai da shi a cutar da su ba, a kiyaye Madina. Wannan Allah ya da mu samu dama za mu yi bayanin wannan tarihin da yadda su Banu Nadir suka warware alkawarinsu da kuma abin da ya faru tsakaninsu da manzon Allah. To an yi yaƙin Banu Nadir, to shi yasa galibi ake ta Banu Nadir, sunan Yahudawan kenan.
To Abdullahi bin Abbas ina kiranta suratu Banin Nadir. A sura ce madaniya, dama ba sai ma an yi maka bayani ba ko, tunda wani abu ne fara a Madina aka saukar da ita. To sura ce madaniya, an saukar da ita bayan hijira Annabi daga Makka zuwa Madina. Kuma daman tana bayani ne akan qadiyya da ta faru a Madina, shine warware alkawarin zaman lafiya da su Yahudawan Banu Nadir suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ƙarshe aka kora su suka tafi zuwa garin Sham, wanda za mu ji bayanin in Allah ya yarda. Ita ce sura ta 98 a jerin saukar surori. Muna da surorin Kur'ani 114. To wani ita ce ta 198. Ta sauka bayan an saukar da suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi. Sannan aka saukar da suratul Hashri, sannan bayan ta kuma aka saukar da suratul Nasri, idza jaa nasrullahi wal fath. A kamar yadda muka ambata, an saukar da ita ne shekara 4 bayan hijiran manzon Allah, lokacin da aka fitar da Yahudawan Banin Nadir daga Madina. To sai Allah ya saukar da wannan sura yake bayanin wannan fitarwar da aka yi musu da hukunce-hukunce wanda suka danganci dukiyar da aka karɓa a hannunsu da kuma wasu bayanai. Sura tana da ayoyi guda 24 daidai a bisa haɗuwar malamai ko garuruwan musulunci wajen tabbatar da guraren ayoyin wannan ayoyi na Alkur'ani. Dukkaninsu al'adadul makki wal adadul madani wal adadul basari wal adadul kufi wal adadul makki, wayannan manyan garuruwan musulunci duk sun hada akan cewa ayoyinta guda 24 ne. Tana da kalmomi 445, tana da harufa 1913. Wannan sura, kamar yadda ne bayani cewa sura ce madaniya, saboda haka ta bi sawun dukkanin surori madaniyai wajen za ka samu sun fi yin bayani akan janibin shar'antawa, ba da hukunce-hukunce wanda ya shafi zamantakewa al'umma. Sai dai kuma jigon abin da sura take bayani, bayan nuna iko na Ubangiji da yadda yake dafawarsa ga wanda suka bi shi da kuma yadda yake kaskantar da waɗanda suka fandare masa, to jigonta bayan haka shine ta yi bayani akan yaƙin Banin Nadir, yadda aka yi yaƙi da Yahudawan Banin Nadir waɗanda suka warware alkawarin zaman lafiya tsakaninsu da ma'aikin Allah. Manzan Allah ya ko aka kore su daga Madina, kamar yadda na ambata a baya. Shi sa Abdullahi bin Abbas yake karanta suratu Banin Nadir, da kuma bayani akan ƙawance da Yahudawa suka dinga yi da munafukai, munafukai waɗanda suka bayyana musulunci amma suka ɓoye kafirci. To sun dinga yin ƙawance da Yahudawa akan dukkaninsu dai akan su cutar da manzon Allah, su cutar da musulmai waɗanda suka yi imani da manzon Allah, sannan su kuma zama alaƙaƙai wajen yaɗuwar addinin musulunci. To surar shine abin da ta yi bayani. Shi yasa da aka yi bayanin Yahudawa da munafukai, kuma aka yi bayanin alfai, ma'ana dukiya da musulmai suka samu ba tare da an yi sha wahala an yi yaƙi ba, da kuma ganima wadda kuma ake rabawa in an samu yaƙi. Da farko surar ta fara bayani akan wato nuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala da tsarkake Ubangiji, da kuma sanarwa cewa duk abin da yake kake gani a wannan duniya, tun daga ɗan adam da aljani da dabbobi da tsirrai da daskararrun abubuwa, dukkaninsu suna mai shaidawa da kaɗaitakar Ubangiji.
Kuma suna shaidawa da ikon Allah da girmansa. Shine Allah ya buɗe da sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Sannan sura sai ta bayanin wato ikon Allah da yanda yake da buwayarsa, da yanda Allah yake taimakon wanda Allah ya so ya taimake shi, yake kaskantar da wanda Allah yake so ya kaskantar. Domin shine bayanin yadda Allah ya ɗora annabin da sahabbansa akan Yahudawan Banin Nadir, tare da cewa Yahudawan da suna ganin sun fi ƙarfin a yi musu haka, saboda farko sun gani suna da ƙarfi, kuma suna da kayan fada, kuma suna da ganuwa. Ganuwa a da, wanda yake da ganuwa to ya fi ƙarfin a shigo a ci shi da yaƙi. Shine kamar za ka iya cewa muna misalin za mu iya bayarwa, fadala wadda ta kewaye Kano ɗin nan. To Yahudawa suna da irin wannan ganuwa ɗin, wanda garin nasu suna ba wanda isa ya shigo garin ishi su da yaƙi, musamman kuma Larabawa da ba su iya irin waɗannan ba, suna ganin sun fi ƙarfinsu. To amma duk da wannan ƙarfi da suke da shi, suna ganin cewa wani mutum ba zai iya kutsawa ba, amma Allah da ikonsa ya jefa razani a zukatansu, kuma ya ɗora annabi da sahabbansa a kansu, kamar yanzu mu ji a cikin tarihi. Shine wani cewa huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li'awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju. Ba su taɓa tsammanin za a iya fitar da su ba. Wa dhannu, sun ɗauka cewa annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, cewa ganuwoyinsu da suke da su za su hana a zuwa ce za a iya fidda su a wannan gari. Amma ina, fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah ya zo musu ta yanda ba sa zato, ba sa tsammani. To bayan sura ta yi bayanin wannan, sai kuma ta yi bayanin akan alfai da ganima. Ganimar yaƙi dama Allah ya bayanin ta cikin Suratul Anfal, kuma sunan manzon Allah ta yi bayani dalla dalla an samu ganimar yaƙi ga yanda ake kasafta ta. To amma shi alfai'u shine ma'ana dukiya, wato riba kafa, riba kafa, dukiyar da Allah ya koro wa manzon Allah ba tare da an yi yaƙi ba. To a wannan surar a nan aka yi bayanin ita kuma alfai'u ɗin nan rabon waye. Allah ya bayyana kan cewa alfai'u ba na mayaka ba ne ba. Allah ya faɗi waɗanda za a ba wa alfai'u, waɗanda za a ba su shine rabo ne na Allah da manzan Allah da ahalin gidan manzan Allah wanda ba a ba su zakka ko sadaka, sannan kuma da kuma wasu raunana waɗanda ba sa zuwa yaƙi. A nan akwai wani tsari na tattalin arziki na musulunci, domin Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, kada dukiya ta kasance tana kewaye ne a wasu tsirarun mutane. Domin idan aka ce dukiya, tattalin arziki ya taƙaitun a wasu mutane 'yan kaɗan, kansu kawai ke kewayawa, amma mafiya yawan mutane baya zuwa hannunsu. To shi ne ake samun fatara da yunwa da wayo Allah na, kamar halin da muke ciki a duniya yanzu. Dukiya ta taƙaita a wasu 'yan mutane 'yan kaɗan tsiraru, su suke abin nan ɗinta. To tsari na musulunci ba a haka. Shi yasa musulunci daga cikin hanyoyin samu akwai ganimar yaƙi. Yace to ganimar yaƙi ga masu iya yaƙi, to fai'i kuma ɗan kamar yadda muke ciki yanzu. To sannan surar bayan wannan sai ta bayani kuma a bisa yabo daga wajen Allah da jinjina daga wajen Allah, yadda Allah ya faɗi falala da martaba da daraja ta wajen mazan Allah, suka koya wa na bayansu, na bayansu suka koya wa na bayansu, na bayansu suka koya na bayansu, har da ni da kai ma muka san Allah, muka san manzon Allah. Wanda da ba dan hakan ba, ba mamaki ba za ka san ni da kai ba za mu san Allah ba, ba za mu san manzon Allah ba. Sai kuma mutanen Madina wanda su ne suka karɓi manzon Allah da waɗannan wanda suka yi hijira, suka karɓe su a gidaddajinsu, suka fifita bukatunsu akan bukatunsu, tare da cewa suna cikin buƙata, suna cikin rashi, amma ɗan abin da Allah ya ba su suka ba wa mutanen Makka, suka karɓe su.
To shine wayannan jama'u guda biyu Allah ya yabe su a cikin wannan sura. Allah ya yabi muhajirun da abin da suka yi, ya yabi kuma al'ansar da abin da suka yi. Sai kuma Allah kuma ya yabi waɗanda suka zo bayan almuhajiruna wal ansar, shine sauran musulmi kenan, waɗanda ba sa cikin waɗanda suka yi hijira da manzan Allah, kuma ba sa cikin waɗanda suka karɓi waɗanda suka yi hijira tare da manzan Allah. To su ne kaso na uku musulmi, su ne a kason musulmi na uku kenan. To shine ya haɗa da tun zamanin da ɗin har zuwa yanzu. To shine mu ma kuma Allah mu ma sai ya yabo gare mu, amma da sharadi. Me sharadin da aka yabo gare mu? Mutukar muna neman gafara ga waɗancan nan. Shine wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna fil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. To mu ma idan muka yi haka, to mu ma akwai jinjina gare mu a wajen Allah. To bayan ayoyi sun bayani akan wayannan jama'al musulmai da suka zo uku, sai kuma aka yi bayanin kishiyoyinsu. An bayanin almuhajiruna wal ansar ko, sai kuma aka yi bayanin kuma kishiyoyinsu, su ne Yahudawa da munafukai. Shi kuma aka yi bayanin Yahudawa da munafukai, yanda waɗanda almuhajiruna da alansar suka zama suka haɗa kai don dafa wa manzan Allah, haka kuma munafukai da Yahudawa suka haɗa kai don cutar da manzan Allah. Suka haɗa kai a junansu, wanda za mu ji bayan sun yi haɗin kan nan, bayan kuma suka da yanda su munafukan suka Yahudawa abin da Bahaushe yake cewa tunkuɗe mai kan turuwa, suka masu tunkuɗe mai kan turuwa. Su kuma Yahudawan ganin hadari isa su wanka da kashi, kuma aka zo ba a yi ruwan ba. To abin da ya faru kenan, domin su munafikai sun faɗa Yahudawa, idan fa kuka saba wa manzan Allah, zamantakewa zaman lafiyar nan bai isa ya fitar da ku ba, mu za mu taimaka muku. Dama kuma suna ganin kamar sun bi ƙarfin musulmai ne, kuma sannan kuma ga kuma taimakon munafikai kuma wanda a cikin Larabawan suke, sai suka saba alƙawarin, su kuma suka kasa zuwa su taimake su. To Allah ya ba mu labarin kissa da kuma da Allah ya kamanta irin yaudarar da suka yi musu, irin wannan yaudarar shedan yake wa mutum. Shedan zai yaudare ka ka fandare wa Allah, ina ganin an ka fandare ba komai, sai bayan ka fandare kuma ya gudu ya baka. To sannan bayan wannan sura kuma sai ta yi mana wa'azi akan ranar tashin alkiyama, yadda Allah ya kira wa muminai kowanne fa yi tanadin abin da zai kwaci kansa a gobe kiyama. Sannan bayan sura ta mana bayani kuma wato Alkur'ani, girmansa da darajarsa da yadda ya kamata mumini ya riƙe shi. Allah ya bayanin cewa da dutse aka sauko da Alkur'ani, to dutsen nan sai ya daddare don tsoron Allah, amma zuciyar ɗan adam kuma ƙam. To Allah ya mana wannan bayani. Sannan sura kuma a ƙarshe sai ta cika da ambatan sunayen Allah kyawawa da sufofin Allah maɗaukaka, wanda da su ne ake sanin Allah. Ana sanin Allah da sunayensa. In ka san Ar-Rahmanu, ka san Al-Maliku, ka san Al-Quddusu, ka san Al-Azizu, ka san Al-Jabbaru, ka san Al-Muhaiminu, da sunayen Allah zaka san Allah, da sufofin Allah zaka san Allah. To sura ta faɗi wasu sunayen Allah ta'ala, wanda kuma sunayen suna nuni akan tsarkake Allah daga dukkanin tawaya, suna nuni a bisa girma da buwaya da ɗaukaka da iko na Allah, da kuma tsarkake shi da dukkanin abin da yake tawaya ne. Inda ya fara huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, har zuwa kuma ƙarshen sura. Da fatan Ubangiji Allah ya datar da mu a cikin wannan sura da za mu tashi, Allah ya amfane mu da abin da yake cikinta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا، ما ظننتم أن يخرجوا، وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله، وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، وقذف في قلوبهم الرعب، وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا، فاعتبروا يا أولي الأبصار، فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا، ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار، ولهم في الآخرة عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Sai Duri an Abi Amr al-Basri, ruwayar Duri, qira'a Abi Amr al-Basri.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصير. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. في ابن عامر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وما في الأرض وهو هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب من ديارهم من ديارهم من ديارهم من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتيهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب في قلوبهم الرعب. Amma kalmar ar-ru'b, Ibn Amir da Aliyu Kisa'i da Abu Jafar da Yaqub suna karantawa da yi wa ainun dhamma, ru'ubu, ru'u fi qulubihim ar-ru'ub. Yukhribuna, Abu Amr yukharribuna, shi kare ke cewa yukharribuna, ina daga cikin mufradat na Abu Amr. Yukharribuna buyutahum, buyutahum Warshu da Abu Amr da Hafsu da Abu Jafar da Yaqub, sauran kuma biyutahum, Biyutahum bi aydihim, masu yin sila, wa aidil mu'minina, wa aidil mu'minina, masu ibdali. Fa'tabiru arramu raqaqa ko wajen Warshi. Ya ulil absar, absir, ya ulil absar. Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, shi ma irin wancan shi fi qulubihim alaihimul jalaa la'azzabahum fid dunya, fid dunya, ولهم في الآخرة، في الآخرة، في الآخرة عذاب النار، عذاب النار، نير. Allah gane da mu. Gashi takwas ta yi ko? To bar yanzu sai dai mu biya a biya tafsiri sai gobe Allah ya kai mu, saboda ayoyin suna da bayani, suna buƙatar bayani. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
وهو العزيز الحكيم.
وهو العزيز الحكيم.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
ما ظننتم أن يخرجوا.
ما ظننتم أن يخرجوا.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
وقذف في قلوبهم الرعب.
وقذف في قلوبهم الرعب.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
الحمد لله.